Mazauna yankin Ughelli da ke jihar Delta sun fito a kan tituna domin nuna rashin ƙin amincewarsu da cin zarafi da 'yan sanda suka yi wa matasan yankin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan reshen jihar Delta, Bright Odafe, ya mayar da martani ga zanga-zangar da aka yi, inda ya ce ta samo asali ne daga wani lamari da ya faru a ranar 13 ga watan Fabrilun shekara ta 2024, bayan da jami'an 'yan sanda daga yankin Ughelli suka kama wata motar Benz GLK da ba a yi rajista ba. Jami'an sun yi ta ja-in-ja da wasu mutane huɗu da suka kasa tabbatar da cewa motar tasu ce, lamarin da ya haifar da tashin hankali da kuma zanga-zangar da ta biyo baya. Ƙungiyar Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Akure a jihar Ondo ta yi kakkausar suka a kan kutsen da jami'an hukumar yaƙi da masu taiwa tattalin arziki ta'annati EFCC suka yi wa ɗaliban makarantar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yau, sun nuna rashin jin daɗin su dangane da farmakin da aka kai a tsakar dare, inda ta bayyana cewa an yi wa wata ɗaliba fyaɗe kuma ɗalibai da dama sun samu raunuka a lokacin farmakin. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta ce tsananin zafin da ake fama da shi a ƙasar nan a halin yanzu zai iya ƙaruwa nan da wani ɗan lokaci. NiMet ta bayyana haka ne a cikin hasashen yanayinta da sabunta a shafinta na X a yau Laraba. Hukumar a cikin saƙon ta kuma bayyana abubuwan da ke tattare da yanayi tare da ba da shawarwari ga jama'a akan yadda za su tafiyar da lamuransu. Ɗanyen mai da Najeriya ke haƙowa ya ragu a watan Janairun shekara ta 2024 idan aka kwatanta da yadda aka samu a watan Disamban shekara ta 2023. Ƙungiyar ƙasashe na masu tattalin arzikin man fetur ta ce ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa ya ragu daga ganga miliyan 1.422 a kowace rana a watan Disamba zuwa ganga miliyan 1.419 a watan Janairu, inda ya ragu da ganga 3,000. A jiya Talata ne wani ibtila'i ya afku a mahaƙar Çöpler da ke garin Ilik a Turkiyya, inda wata gagarumar zabtarewar ƙasa ta yi ɓarna tare da tarko mutane masu haƙar ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa. Aikin ceton na ci gaba da tafiya yayin da ɗaruruwan masu ba da agaji suke kan aiki na tururuwa domin ganowa da kuma fitar da mutanen da suka maƙale. Ƙungiyar Injiniyoyi Masu Gine-gine na Turkiyya ta yi gargaɗin cewa gwamnati ta ɗauki matakin rufe ma'adanan Çöpler cikin gaggawa.